Da sake haɗuwa a cikin wannan safiya mai albarka, safiya ta ranar Laraba, 19 ga watan Safar, shekara ta 1447 bayan jiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 13 ga watan 8, shekara ta 2025 miladiya. Za mu tashi darasi na uku, darasi na huɗu, na'am, na uku, na'am, a cikin wannan kasida ko wannan mu'allaka ta mawaƙi, gagarumin mawaƙi, hamshaki, wato ainihin bujimin mawaƙi na jahiliya, Imri Alkaisi Alkindi. Kuma yau za mu shiga cikin samimul mawdu, haka ne ko? Yani al-mawdu'ul khalisul mahad, tsantsa. Za mu shiga cikin karatun tsantsan tsagwaron karatun. Babban abin da wannan kasida ta kunsa shine alhawa, nuna soyayya. An ce alhawa, son da yake cikin birnin zuciya, son da yake cikin birnin zuciya shine alhawa. Ya bambanta kenan da alhub. Shi alhubbu iya san kurin, shi kuma alhubbu alhawa san da ya fito daga cikin zuciya. Shi yasa ake cewa san zuciya ma, ma'ana san da ya fito daga ra'ayi na zuciya, ba iya yawwa a baki ya tsaya ba, ya taho tun daga cikin zuciyar mutum, yana zaune a can. To wannan kasida ta ƙunshi haka, za ta yi bayani game da soyayya da wannan mawaƙi yake wato ainihin ɗauke da ita, kuma wa shabab, da kuma samartaka da yake so ya nuna shi saurayi ne, matashi ne, wanda kuma daman ita soyayya ta fi wato ainihin taka rawa ko ta fi motsawa sosai ga wanda yake yana ji da jini na samartaka ko na ƙuruciya. Wannan mu'allaka bakan damiya ce, kamar yadda ne bayani cewa a cikin waƙoƙi na Imrul Qaisi, bal ma a cikin kansu mu'allaƙoƙin ana fifita ta, tufaddal wa tuhabbaz wa tuqaddam ala akhawatiha min al-mu'allaqat, kama sanamuru ala dhalika insha Allah murura kiramin. Mu'allaka ta Imrul Qaisi kuma sun ce daga cikin sababin da yasa aka kira ta da wannan suna mu'allaka, shi ma na faɗa, sai dai maimaici a cikin babin wato ma takarrara taqarrar, ma taqarrar takarrara taqarrar, cewa an rataya ta a jikin Ka'aba, a cikin labulayen Ka'aba ka rataya su guda bakwai ko kuma su guda 10, kamar yadda shi mai Muktaru Shirar Jahili, wannan juzu'i na ɗaya ne, guda 10 ya kawo su, duk da dai sharhinsa ne wannan, amma shi alimamin Zauzani a cikin wato ainihin wannan ya kawo guda bakwai ne, sharhanta su a nan gudan. Na'am, eh, Shinkiti shi ma ya yi ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To wannan mu'allaka ta farko ta Imrul Qaisi ita ce wato ainihin mafi darajar su, kamar yadda na faɗa, kuma tana gaya mana, tana masala mana da yawa daga cikin al'amura na rayuwarsa da kuma rayuwar mutanen jahiliya. Daga cikin babban manufa da yasa ake karanta ta shine fita da kalmomi na Larabci, mufradat, samun ƙaruwar ko bunƙasar jari na me na kalmomin Larabci, da ƙara bunƙasar jari na ibarat, wato jumloli na Larabci, da samun usulubi, salo, styles na zance na Larabawa na da, Larabawa usul, sannan kuma da samun shaida idan ka faɗi abu kaza za a iya faɗar abu kaza, eh, za a iya faɗa. Dalili shine Imrul Qais ya furta irin wannan, kuma Imrul Qaisi ɗaya ne daga cikin waɗanda ya waƙe, ya wato ainihin tattaro mana usulubi na maganganun Larabawa tun da tun Laraba suna rayuwa su isu, ba tare da shigowar ko tsarmowar wani yare da wani yare ba, ba tare da an fara aran yare a duniya ba. Kowa yana isuwa da yaren da yake yatar da iyayensa da kakanninsa a kai. Saboda ana iya kafa hujja, dalili na na faɗar abu kaza ko cewa abu kaza a Larabci daidai ne, kamar yadda ya zo a waƙa ta Imrul Qaisi, musamman ma ga wanda in waƙa zai yi, zan faɗi salo kaza a waƙa ta saboda na ji mai Imrul Qais ya gwada irin wannan, saboda shi wannan waƙa ta ko abin da ya gwada din abu ne da aka masa shaida cewa zance ne na Larabawa.
Ai ba a masa inkari akan maganganunsa Imrul Qais, ana masa inkari ne game da me? Wato ayyukansa da yake ya riga da ya kawo a ciki. Ya buɗe wasu ƙofofi na wato ainihin waƙa wanda duk wanda zai waƙa yana mai gwada irin wannan. Daga ciki shine tsayawa, wanda da shi za mu buɗe a kufai, mutum ya zo ƙofar gidan masoyansa yana waƙa. To wannan salam wanda ya fara yin sa shine Imrul Qaisi. To ka zo kai wannan, ka siffanta wato ainihin gidan masoyanka, suna gidan ko ba sa gidan, ko gurin filin gurin kenan. Wato jagoranka ko salaf ɗinka a cikin wannan aiki shine Imrul Qaisi. Sannan shine wanda ya fara siffanta mace da ɓauna kamar yadda muka ji a jiya, haka ne ko? Shi ya siffanta ta da barewa, ya siffanta ta da me? Da kwai. Duka wannan wato ainihin an fahimci haka daga Imrul Qaisi. Kai ma zaka iya siffantawa duk a cikin babun koyi da wa da shi ma da Imrul Qaisi. Wannan baya cikin koyi da kai da shi abin zargi, in dai abin da ka faɗa bai zama ka tsallake iyakar da shari'a ta maka ba, ka tafi kana faɗa wa'yansu sufofi ko kana faɗar wasu abubuwa kamar da shi zamu ji cewa ya zame ɗin. Na'am. Ka ƙara shi wani malam Amar. Yawwa, shine yanzu wannan siffantawar dama mutum ya dinga waƙar soyayya, mutum ya dinga siffanta budurwarsa. Misali, kaga budurwarka ai ba matarka bace ba, kurin da yana cikin abin da yake al'ada ce, amma a addini ai budurwarka ba matarka bace ba, kamar yadda ita ma saurayinki ba mijinki bane ba. Wanda ya halatta ka siffanta ta ma fiye da yadda Imrul Qaisi ke siffanta wayannan matan matarka. Ko me zaka faɗa gaba gaba ka siffanta matarka, wannan babu laifi. Amma ya zama cewa ita zaka faɗawa, ita zaka yi wannan waƙar daga kai sai ita, an gane, ba mai ruwaya ko ƙwaya ɗaya da za a samar a cikin gidan. Wannan kala sai ku kayan ku sai ku rufe shi a nan. Babu tarjama. Yawwa, ka a kira malam Awal duk iya rera wannan tasa ko baici dai ka a bar shi ji yayi daidai, wannan babu laifi, sai a riga a wato ainihin gabatar. Amma a ce mutum ya waƙa matarsa waƙa kuma ya fito yana gaya wa duniya, ai ba daidai bane ba.
Sai dai na halin yabo.
Na'am.
Sai dai in hali ne na yabo.
Sai dai in hali ne na kirki. Wani sarki, ina tunan ko Abbasiya ne, daular Abbasiya ne, kurin matarsa ta zo suna zaune haka da yan fadawa, shine ta haka za ta ɗauki wani abu sai mayafinta ya faɗi. Kurin sai ta ɗauki wannan abin, sai yake cewa da mawaƙin kusa da shi, waye zai iya siffanta matan nan? Matarsa ce fa, wai wannan abin da ya faru na tuntuɓan da ta mayafinta ya faɗi ta ɗauki wannan abin, waye zai iya siffantawa? To dama akwai gogaggun mawaƙa. Kurin sai wani tashi ya fara siffantawa, ya dinka siffantawa. Kurin sai ya ji sarki ya ji an wuce iyaka, ya ji ana faɗa wasu abubuwa, ya siffanta matan nan, ya ce kai, ya ce ku riƙe min wannan mawaƙi, a kama shi. Ya ce ba wanda zai siffanta wannan matar haka sai wanda ya santa. A ina ka taɓa ganin ta kake min wannan, kake wannan? Wallahi sai ka faɗi, sai ka gaya min abin da shi. To ba to na biga to me ya jawo, wa ya jawo, ko wa ya buɗe ƙofar? Ba shi bane ba, shi ya buɗe. Wani lokacin kuma kurin saboda mawaƙa shaidanu suna furuci akan bakin su, shi yasa da suke cewa duk wani mawaƙi ma yana da shaidani, akwai aljanin da yake taimakarsa wajen ƙara buɗa masa, ya kawo masa wasu abubuwa, kamar bokaye ne haka suke. Wato wani abin kurin faɗa suke su fokasin, kuma sai zamana cewa sun yi mai sun dace. Amma dai mafi yawanci ba wani shai aljanu, ba wani shaidanu. Ko dan duk abin da ka mai da fikira ce, akwai wanda fikiran ma sai ta zanto kamar yauwa tana son ta halaka shi. Wannan ita ce mu'allaka ta Imrul Kaisi, wanda kuma ya gina ta akan bahari na waƙa da ake ce masa Baharu Tawil. Tana bahar da ake ce masa Baharu Tawil, shine wato ainihin bahari na ɗaya a cikin rukunan baharai guda 16 ko guda 15, 15, wanda wato ainihin shi Khalil ibn Ahmad al-Farahidi ya samar, almajirinsa kuma Akfash Karami ya riskan masa da shi. Shine Baharu Tawil, wanda mafi yawancin waƙoƙi na jahiliya suna kan wannan baharin. Sai mai biye masa a yawan shine Rajas, wanda ake ce masa Himaru Shu'ara. Shi jaki ne ma na mawaka, saboda yawan hawaƙoƙi na ilimi ɗin nan su alfiyoyi ne, mafi yawanci suna kan rajas. Shi tafa'il ɗin wannan shine fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun, su ne Wato taf'ilolin guda takwas, huɗu a sadrul baiti, huɗu a ajzul baiti. Amma shi mustaf'ilun, shi rajas, shi ma wato shi shida ne, uku a sadrul baiti, uku a can. Mustaf'ilun, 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 mustaf'ilun. Duk da wani lokacin ana iya masa, afwan, baharul kamil yana iya shiga cikinsa. Shi mutafa'ilun, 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 mutafa'ilun. To ana iya ɗaure shi, zahafi ya kama shi, wato cikin zahafat kenan, ya koma mutfa'ilun, mutfa'ilun, mutfa'ilun. To kaga mutfa'ilun ko mutafa'ilun ta koma mutfa'ilun, kaga ta koma mai kenan? Mustaf'ilun kenan. To akwai wannan tashabbuhin a tsakanin su wa'annan. Amma ita wannan kasida tana kan baharu tawil, shine ma'aunan nata ko tafa'ilun nata fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun. Kuma ya buɗe ta da magana ga wato ainihin abokansa ko kuma mutane kamar yadda za mu ji wanda suke tare. Yake cewa: qifa nabki min dhikra habibin wa manzili bi siktin liwa bayna dakhuli fa haumali. Qifa, ku tsaya, nabki, sai mu yi kuka ko za mu yi kuka. Wannan nabki jawabu talab ne, shi bai ce nabki ba. Ma'ana in ta kifa, idan kuka tsaya ɗin, me zai faru? Nabki, za mu yi kuka, min zikira habibin, saboda tuna wani masoyi, faraktuhu kenan, wanda na riga na rabu da shi kenan, yanzu ba ma tare. Wa manzilin, kuma saboda rabuwa ko saboda tuna wani gida, shi kuma gadartuhu, wanda yanzu gidan na bar gidan, bana zuwa gidan. Zai iya zama gidansu, zai iya zama gidan masoyansa, wanda wannan kuma shine aqrabu qarib, shi yafi kusa. Gida na masoyansa wanda yake da ina zuwa, to yanzu baya zuwa. A ina gidan yake? Bisikdin liwa, yana wato mararrabar yashi. As-sikitu shine munqada'ur ramli, mararrabar yashi shine hanya ce, amma sai ta zamto mai kenan? Ta rarrabe. Yashi ne asalin tafiyar ko kuma filin gurin ko kuma unguwar gabaki da tana guri mai yashi, sahara. To amma inda yashin ya zamto yayi kamar laushi, ya daddatse, sai zamana a daidai shi kuma gidan a daidai nan gidan ya kasance. Kamar a ce gidan yana wani tudu, ka ce yana tudu, ko ka ce yana kwari, ko yana dab da wani ruwa, ko yana dab da inda aka mai juya wata ƙasa. Kurin dai shine haka. Kaka damu akan wato ya maraba, wannan ya danganta da inda gidan ya faɗo, tunda su Laraba mafi yawanci suna rayuwa guraren da suke da sahara, sahara kuma yashi, haka ne ko? Sikitun liwa, kalmar sikitu a nan tana cikin wato sulasiyat, tana cikin musallas. Ana cewa sikitu, sakatu, kuma sukutu, da an faɗe ta da wannan. Sannan kuma sikitu yana zuwa da ma'anar bari, ɗan da aka jefo shi ko aka haife shi lokacin haihuwarsa bai ba. Bi sikiɗin liwa, alliwa shi ma yana ɗaukar ma'anar wato matattara ko kuma abin da ya dunkule, to amma haɗe su ake a fassara. Bi sikiɗin liwa, wato ainihin matattarar dunkulallen yashi, ma'ana wani guri ne da ya siffantu ko ya shahara da yashin gurin da laushi, sannan kuma a dunkule yake kamar wato ainihin dandakuwa ta yashi mai dunkule wannan haka. Bainar dakhuli, wannan guri da gidan masoyan nan yake, shi kuma yana tsakanin wata unguwa ko wasu unguwanni guda biyu ko guri guda biyu mai suna ad-dakhul fa haumal, sai haumal. Ma'ana daga unguwar dakhul sai haumal, a tsakanin nan gidan ya faɗo. Wannan kama adireshi yake wa gurin. Mu tsaya gidan masoyan nan, gidan masoyan sai da ya faɗa mana ma inda gidan yake. Kaga wannan ba shakka gwaninta ce. A baiti guda ɗaya ya yi umarni, ya faɗi aikin da za a yi, ya faɗi kuma dalilin da za a mai da yasa za a yi wannan aikin, ya faɗi gurin da za a yi wannan aikin, kuma ya faɗi mai a inda gurin yake, da a baiti ɗaya. Wannan zalaƙa ce, wato fasaha ce ta harshe da wannan mawaƙin yake ya yi fice da ita. Kifa umarni ne wannan ga mutum biyu, asalinsa kif, amma sai ce kifa. Bisa al'adar Larabawa, duk sanda za su yi magana sukan yi wa mutum biyu magana, kuma suna nufin mai kenan? Mutum ɗaya. Wani lokacin ma mutane da yawa sai a ce mai kifa, a maimakon ka ce musu mai kifu.
Saboda kifa ɗin ta fi daɗin faɗi akan mai kif, akan kuma kifu ɗin, shi sai suka zaɓi kifa a maimakon kifu ko kif ɗin. Ga alƙiya, na'am. Wani mawaƙi na cewa: fa in tasjurani ya bani Affana an zajir, wa in tar'ayani ahmi irdan mumanna'a. Ina faɗa ga Usman bin Affan, ina cewa: fa in tasjurani, idan kuka mun faɗa, idan kuka tsawatar min, ya bani Affana an zajir, zan tsawatu. Wa in tar'ayani, idan kuma kuka ƙyale ni, ahmi irdan, zan koma in kiyaye mutunci na, mumanna a mutuncin da yake abin tsarewa, abin bawa tsaro da hanawa. To sai ce fa in tasjurani, kaga yana Usman dan Affan magana shi kadai, amma sai ce mai fa in tasjurani, haƙƙin sai ya ce masa mai fa in tasjurni, amma sai ce tasjurani a matsayin wato ainihin musanna. Laraba sun kasance suna yin wannan ababin girmamawa. A maimakon a ce maka akramakallah, sai a ce akramakumullah. A maimakon a ce ma jazakallahu khairan, sai a ce mai jazakumullahu khairan. Ina cikin wannan babin. Wasu kuma suka ce a'a, a cikin babin wato ainihin maimaici ne, kamar kana so ka ce wa mutum tsaya tsaya times two, kurin sai ka ce masa mai kifa. Kaga kenan kif kif ne shine kurin. A maimakon ka ce masa wato ainihin kai ta faɗa kif kif, kurin kifa, sai ka bashi yawa jara jara, kamar yadda Bahaushe yake faɗa. Suka ce daga cikin misalin wannan shine kamar faɗin Allah Ta'ala da yake cewa: qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu, kalla innaha kalimatun wa qailuha. Qala rabbi irji'un. Idan mutum ya je ga danka ta Allah, zai ce: ya Allah, a dawo da ni duniya, zan gyara in yi aiki na ƙwarai. Irji'un ma'ana rabbi irji'ini, irji'ini, irji'ini. Kaga talasa marratin kenan. Kurin sai ya ce irji'un, sai ya faɗe shi da wannan. Haka wasu suka fahimta. Wasu kuma suka ce a'a, wai nunu taukir ce a gurin, amma khafifa. Asali shine kifan ne, kifan, nunu taukir al-khafifa, kifan, tsaya. Mutum ɗaya ake umarta har wa yau, amma an sa nunu taukid. To ita kuma nunu taukid al-khafifa, in za a tsaya tana iya zama alif, sai a ce mai kenan? Kifa, a matsayin mai kifan. Kamar wala yakunan minas sagirin, za a tsaya ce wala yakuna minas sagirin, ya halatta. Kamar lanasfa'an bin nasiya, lanasfa'a, in za ka waƙafi ya halatta bisa haɗuwan makaranta. Lanasfa'a, kaga lanasfa'an ce nuna tawkid ce. Shi sa daga hatta a rubutun Qur'anin alif zaka gani a cikin lanasfa'an, ba nunun bace, alif ne, kuma nunin tawkid ce al-khafifa, saboda akwai halaccin tsayawa a gurin. Ita kuma idan za a tsaya din tana inkilabi ne ta koma alif a maimakon nunin da take ta siffantu da shi. Da fatan an fahimta. Wasu ka ce a ina nan a cikin kifaɗin mutane guda biyu ne, amma waɗannan guda biyun shin haƙiƙatan ne ko kuma wahamiyan ne? Wahamiyan ne, ma'ana majazan ne, babu su. Kurin Balarabe zai waƙa sai ce ku abokanai na, ku dinga kaza, ba kowa fa a gabansa, amma sai ce kifa. Tunda lokacin da ya faɗi wannan waƙa fa, kar ku manta, bayan ƙare kes ɗin wayannan 'yan mata ne da wato ainihin abin da ya faru ya faru tsakanin shi da su, shirin kurin sai me sai ya faɗa cikin wannan waƙar. Shine sababin faruwar waƙar. Kaga a lokacin ba namiji ma ban da shi, to amma sai ya ce kifa. Kaga kenan jaryan ala adatil arab, wannan ya tafi a bisa al'ada, ya gudana a bisa al'adar Larabawa idan za su ba da umarni su ba da wato ainihin ga mutum ɗaya ko mutum biyu. Kamar yadda wannan yake faɗa, mai dali yake cewa wa ajiz tun farkon ta ma arrij bi mun'arijil hidabil wurradi bayna lisabi wa bayna dhatil armadi wa ajiz min al jiz'i alladhi bi hadidihi ajdasu asda'il ashir al hummadi واربع على الربع المحيل هنيئة إن الربوع ربوع قلب الأكمد. Kaga warba wa ajiz arrij, kaga duk umarni ne gawa ga mutum daidai.
Laraba suna wannan ɗan dakata, domin a ce kana magana kai kaɗai ba ɗan baka ɗan sharaka da wani, ai sai a ce mutum ko ya zare ko ya ci kai, haka ne. To shi sa sai suke ɗan zara, suke ɗan shigo da wani su soko shi, wani ɗan jira ne, wani ɗan saurare ne ka ji mana, sun san ba kowa ɗin fa, amma sai su dinga faɗan haka. Kamar yadda yake cewa a wani gurin, yake cewa: khalilayya murrabi ala ummi jundabi nuqaddi lubanatil fuadil mu'azzabi fa innakuma in tanzurani sa'atan min ad-dahr tanfa'ani lada ummi jundabi alam tara ya anni kullama ji'tu tariqa wajadtu biha tiban wa in lam tatayyabi aqilatu atrabin laha la damimatun wala dhatu khalqin in ta'ammalta ja'nabi. Kace khalilayya, ya ku abokanai na guda biyu, kuma babu su, in za ku wuce ku da Allah ku raka ni mu wuce ta ƙofar gidan su Ummu Jundab. Idan muka wuce ta nan zan biya wata buƙata ta raina wadda take ta jima tana damuna, shine rashin kusantar gidan masoyiyata. To kaga khalilayya, su waye wa'annan? Babu su. Kamar yadda Nabigatul Ja'adi da ya zo dan manzo Allah yake faɗa akan sha'anin saukar da Qur'ani, yake cewa: khalilayya uja sa'atan wa tahajjara wa nuha ala ma ahdatha ad-dahru awzara wa in jaa amrun la tutiqani daf'ahu fala tajza'a mimma qada Allah wasbira alam tara ya anna al-malamata naf'uha qalilun idha ma ash-shay'u walla wa adbara أتيت رسول الله إذ جاء بالهدى ويتلو كتابا كالمجرة نيرا كليلي عوجا ساعة وتحجرا. Kaga su ma babu. Kuma lokacin ya zo gurin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya musulunta, ya ji karatun Qur'ani, yake siffanta karatun Qur'anin da annabi ke biyawa, yasa khalilayya. Wannan al'adar Larabawa ce, kuma duk sun gina akan me kenan? Wannan tsarin nawa na Imru'ul Qaisi, shine wanda yake wato ainihin fara waƙa da umarni wa wato ainihin mutane ko abokanai su ce wato ainihin su tsaya ko su tafi ko su aikata wani aiki dai, domin a cikin wannan akwai wata halawa bayan wato ainihin ɗalawa. Na'am.
Wannan tsarin
Wani da gaske ya ce ko wannan tsarin mai Alfazazi mai shiriniya kenan, kalilai ya uja, kalilai ya uja bil muhassabi wanzila, yawa wala tabghiya an hawlihi, wala tabghiya an khaybi, wala tabghiya mutahawwala. An din a gaban kalilayya uja bil muhassabi wanzila wala tabghiya an khaymihi mutahawwala. Kware kuwa shine ni ma nake faɗa a cikin wata lamiya: khalilayya murrabi, khalilayya murrabi alal raudi agyadu wala tansa ya anni muhibbun mumajjidu lirabbi wa inni ya ilahi muqassirun ilayka faqirun ragibun yatazawwadu. Tana nan a cikin wannan ita a cikin diwani, a cikin ɗan ƙaramin dai littafi na mala Awal almajiri ifa na biki min zikira. Alhamdulillah. Na'am. Sannan min zikira zai iya karantuwa min zikiri habiban. To amma in ya zamto an ce min zikiri, to kuma habiban sai dai wasalin sai ya sauya. Kifa na biki, kifa ku tsaya, na biki zami kuka, min zikiri daga tunawa ta habiban wani masoyi, wa manzilan da wani masauki ko gida. To amma li'irabin zai sauya, sai dai kuma za a iya tirsasa li'irabin sai ya zaman sa yanda yake, sai ya zamto mai kifa na biki min zikiri habibin din dai wa manzili. Amma dai wato ainihin riwaya mafi fasaha da ta zo, kuma riwayar mafi yawancin marawaitai, shine kifa na biki min zikira habibin wa manzili. Kuma kaka ce wa manzilin, dan a waƙa ba a tanwini, sai dai ka ja kai ishba'i, sai ka haifar da wani abu. Wa manzili bisiktin liwa baina dakhuli fa haumali fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun, shine ma'aunin ta. Fatudiha bal miqrati lam ya'fu rasmuha lima nasajatha min janubin wa sham'ali. Har yanzu yana ɗorawa a cikin kwatancen wannan gida na masoyiya. Isa gaskiya duk wani masoyi 'Yan soyayya ba su yi kansa adalci ba idan har ba su karanta rayuwar Imrul Gaisi ba, saboda gwarzon namiji ne jajirtacce wanda yake ya buɗe, ya share fage, ya yi aikace-aikace masu yawan gaske da ya kamata a ce an halatto da su tarihi kada ya manta, bal a zuba su a cikin kundin tarihin soyayya. Mai kace, malam? A fagen soyayya. To, na'am. Ai kuma bayan fagen soyayya kuma ƙaura ne fa. Ƙaura ne, zarra iya zarra, Imrul Gaisi. Fatudiha, ya ce haka nan, wato ainihin sai unguwar Tudiha. Gidan yana tsakanin da da Haumal. Sannan to bayan wa'annan unguwannin ma akwai wasu unguwanni suna rukunin unguwannin da suka kewaye gidan. Akwai unguwa mai suna Tudiha, fal Miqrati, sannan unguwa mai suna Miqrati. Kakka damu da sai ka gane me ma'anar Tudiha, ba za a rasa ma'anarta a Larabci ba, amma anan ba da wannan ta zo ba. Kakka tafi ɗauko ma'ana ka rikice. Dan an ce maka gida yana unguwar Badawa, Badawa tana tsakanin unguwa kaza da kaza, ka tafi ƙoƙarin ita kanta Badawar, misali a ce ba ma nan ne Badawa ce ta kewaye gidan, ta kewaye unguwar, to menene Badawa? Kaga zaka je ka rikice kenan. Ka kurin ka gano can shine asali. A nan Badawa, a nan masoyiya taka take, ina ruwanka da Badawa? Hanyar da za ta kai ka zuwa ina ne? Gidan masoyiya. Haka ne ko? Saboda haka yanzu inda ka fi so ka je shine ina? Wato gidan masoyiya. Idan kuma Badawacin gidan masoyiya, to duk wayannan gwaba ruwanka da su. Ina kake da ruwa da shi? Badawa. Lam ya'fu rasmuha, har yanzu zanen gidan bai shafe ba. Mata an jima ana ji da su a duniya, malam. Lam ya'fu rasmuha, har yanzu zanen gidan bai shafe ba. Lam ya'fu ya'ani lam yanmahi, daga inmaha yanmahi, har yanzu bai bace ba, shine lam yanmahi. Rasmuha atharuha, gurbin gidan har yanzu akwai ragowar bulullukan gidan, ma'ana bai kama bacewa ya koma fili ba. Lam yafu rasmuha, har yanzu zanen gidan bai shafe ba. Me yasa zanen gidan har yanzu bai gama shafewa ba? Lima nasajatha, saboda abin da take saƙa mata. An ce saƙawa, zubawa da kwashewa, zubawa da kwashewa. Shi yasa suke fassara nasajatha tataba'atha, saboda abin da ta bibiye ta da shi. Me bibiye ta? Min janubin, daga iskar da take tasowa daga kudanci, wa sham'ali, da kuma iska mai tasowa daga ina? Arewaci. Ma'ana gidan sai yayi kamar zai ɓace sakamakon ƙura da iska ta lulluɓe ta, sai wata iska kuma ta taso sai ta me? Ta kwashe duk wannan yayin da aka ɗora wa gidan. Idan wata iska ta kwaso ƙura, ta kwaso yayi, za ta rufe gidan. Sai kuma wata iska ta me? Ta kwaso wata guguwa mai ƙarfi, duk ta kwashe wannan kuma ƙurar. Kaga ko inda haka za a yi ta yi, gida zai zamto yana nan ko baya nan? Yana nan kenan. Ma'ana kamar wani ya zo ya zuba shara, shi kuma wani ya ce insha Allah duk sanda wani ya zuba juji ko bola, ni kuma na me? Na ɗora kai na zan zo in kwashe ta. To kaga kenan a guri zai zanto yana nan kenan. Shine dalili lima nasajatha, saboda abin da ta saƙa wa gurin, saboda abin da ta bibiyi gurin da shi. Nan bai faɗi abin fa'ilin ba. Me fa'ilin? Iska yake nufi. Lima nasajat harrihu alwarida alhabba, mai busowa, min ina? Min janub, daga ɓangaren kudanci, wa sham'ali, da kuma ɓangare na wato ainihin yammaci. Baiti na farko, mawaƙin yana cewa ku abokanai na, ku taimake ni, ku tsaya mai kuka don tuna wani masoyi da na rabu da shi da gida da na fita. Wannan gida yana wannan unguwa mayanka ta yashi, haka ne ko? Sannan a nan ma yana ƙara cewa har yanzu gurbin wannan gida bai ɓace ba, saboda duk sanda ɗaya a cikin iskokin nan ta zo ta lulluɓe shi da ƙura, ɗaya za ta zo ta me? Ta yashe. To kaga gida zai ci gaba da wanzuwa kamar yadda yake. Tara ba'ral ar'ami fi arasatiha wa qi'aniha ka'annahu habbu fulfuli. Tara, idan ka tsaya a ƙofar gidan za ka ga ba'aral arami ko ba'aral ar'ami, kashin barewa ko barewu. Al'ar'am jam'i na arri'im, ita ce barewa. Za ka tarar da ba'ar, an ce ba'aratun, kashin dabba kenan, kashin dabba ko rautha, kashin dabba ta rosu a tsohuwar Hausa. Za ka ga kashin barewa fi arasatiha, a cikin farfajiyar Tsakar gidan wannan gida nasu, tunda gidan dama ai ya je ƙasa, kaga rago katangu ne kurin. To za ka ga kashin barewa, alama mai kenan, ya zama kufai, ya zama wato ainihin dabbobi suna bi ta gurin. Waƙi'aniya, da tsaunukan da suke cikin gidan, 'yan gurare masu mai tudu kenan. Sa duk saha yake nufi, fili na ƙofar gida, na cikin gida, duk sunansa wato ainihin ƙi'an ko kuma arasat. Za ka ga kashin barewa gutsu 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 gutsi, mutsi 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 mutsi, ka annahu, kai ka ce shi ɗin habbu, ƙwayoyi ne na fulfuli barkono, fulfuli tattasai, fulfuli attaruhu. Duka wannan 'ya'yan da suke cikin barkono, 'yan mutsi mutsin na haka zaka kashin mai kashin dabbobin duk suna mai suna wato ainihin zube a tsakar gidan. Duk wannan mai yake masala maka, yana masala ma cewa gidan ya zama kango ne, don ba zai yi a ce gida an zagaye shi da kashi ba face sai ya wayi gari gidan nan mai ba dan adam a ciki. Shi yasa ake siffanta mace da rashin tsafta idan an tadda gidanta ba shara, domin duk gidan da yake ana da dan adam a cikinsa, to za a dinga ganin sa mai kalkal kalkal a share. In ya zama na cewa sharan nan ana rasa ta, to alamar ba dan adam da yake rayuwa a cikin gidan nan. Al'ar'am ita ce barewa, amma barewa irin fara tas ɗin nan, farasal, ita ce al'arri'im kenan. Wajidin kajidin ri'imi laisa bi fahishin idza hiya nasathu wala bi mu'attali. Kaga ri'im ita ma a can me kenan? Wato barewa kenan. Wajidin alaikum salam. Malam, ana magana. Tara ba'ar al-ar'ami, zaka ga wato ainihin mun fassara wannan baiti, wa qi'aniha, da kuma tsaunukanta, ka annahu habbu fulfuli, kamar wato ainihin ƙwayoyi na barkono ko kuma na tattasai. Abin da yake nufi, yana so ya kwatanta, ya kamanta abubuwan da suke cikin wannan wato filin gida, kuma yana so ya nuna cewa ƙasar gidan tana da yalwa, haka ne ko kuma babu gini. Domin ta ina za a ce gida ya cika da kashin barewa? Kai ai dukkan gwanda ma a ce barewa za ta dinga shiga cikinsa, ai ya tabbata faffaɗan guri ne. Sai wannan gidan faffaɗa ne. Sannan kuma me kuma a ƙasar gidan wato ainihin ta yi normal, tana a shimfiɗa take normally, ba ta yi wani tudu da yake ya wuce iyaka. Shi ƙi'an ba tudu da kwari yake nufi ba, guri ne daban kuma yayi mai kenan, yayi sama haka daban. Baya nufin cewa ya rikita tsarin tsakar gidan ko kuma wato ainihin shi wato ainihin daban ko kuma farfajiyar gidan, ina nan da filinsa. Sannan wannan baiti yana nuna mana cewa gidan yanzu ya wofinta, ba kowa a cikin gidan, haka ne ko? Gidan ya zama wata masaɓa ce ta dabbobi, ta namomin daji, tunda gashi har su barewa sun samu makwanta da wata mafaka, suna ta kashinsa a ciki. Ka kalli yadda ake son wannan, ana koya ma kenan. Idan ka tashi za ka yi waƙa, za ka yi siffanta wannan gazal kenan fa, za ka yi waƙa ta soyayya, ka tashi ka fara siffantowa tun daga gidan fa, ba a zo kan ma masoyiyar ba, gidan ma an fara, sannan kuma za a zo wajen asalin mai target din a waƙar. Target din ita ce masoyiyar, ita a shiƙa kenan. Ka anni gadatal baini yawma tahammalu lada samuratil hayyi naqifu hanzali. Ka anni, ya ce kai ka ce ni kuma ni, yana tashbihin halar kansa, halin da yake ciki, zarafinsa. Gadatal baini, a safiyar nisan da masoyiyata suka yi, yawma tahammalu, a yinin da suka yi balaguro, tahammalu ai irtahalu, suka tafi. An ce tahammala, irtahala, kaga wannan ita kanta loga ce, kalma ce. Yanzu mun riki kifa kif, haka ne ko? Mun riki nasajatha, tataba'atha, mun riki ba'ara, kashin dabba, ismul jam'i ne, ismul jinsi ne ko? Ba'aratun ƙwaya ɗaya, arasa jam'u arasa shine saha kenan, haka qi'an. Habbu fulfuli shine barkono. Gadat albayn, albayn shine mai nisa, albu'd kenan. Bana banat su'adu fa qalbi al-yawma matbulu mutayyamun itraha lam yufda makbulu.
To kaga albain tahammalu irtahalu, sun yi nisa, intaqalu, sun cirasa, sun tashi. To kai ka ce ni lada samuratil hayy, a wajen bishiyoyin ayaba na wannan unguwa. Samurat jam'i ne na samura. Samura ita ce wato ainihin bishiya daga cikin bishiya ayaba, ita ce wa ɗalhin mandud. Allah ya ce a cikin aljanna akwai bishiyar ayaba mandud, wadda aka dankara ta nono kan nono, shine mandud. Wato ‘'ya'yanta sun haɗu da juna, shine mandud, aka dunkule ta guri guda. Wa irin cunkus guda, an ka ciro kowane nono ɗaya na dabino, na inabin ko na ayaba, kamar da kake ɗauko ayaba za ka ganta ɗaya bayan ɗaya, shine ake kira ai nono ɗaya na ayaba, nono ɗaya na inibi. To haka ake ayaba aljanna, shine wa ɗalhin, ɗalha, ɗalha ayaba kenan a larabci. To wa ɗalhin shine jam'in na, to wa ɗalhin mandud. Ɗalha dai sosai. A to ai ma'ana suke kalla kamar wani ɗa mai banƙayi kenan ko mai kaza da shauransu. To ba wanda ma irin na baya ba, yanzu ma sai a sa, sai a fure ana sawa yanzu. To kaga da ka sa fure ba wanda ka sa ma ɗan ba, haka ne ko? Da a sa mutum fure ana sa fure. Ga yasmin, yasamin, kaga ya kuwa kenan, yasamin ya kuwa sosai. Yau matahammal lada samuratil hayyi, amma ba san irin ko ya ko irin daɗin da ta yi a gidan ba, ko ba sai suka samu dan kasu manta da ita. Lada samuratil hayyi, wato ainihin game ‘'ya'yan itatuwa na wannan unguwa. Alhayyu anan yana nufin mai kenan? Unguwa. Wa idza mararta bi ko wa idza mararta bi hayyi, wa idza mararta bi hayyi, la, wa idza mararta, ta san mun baitin mana. Yawwa, wa idza mararta bi hayyi hayyi hayyi, a'a, wa idza mararta bi hayyi, a'a, wa idza mararta fa hayyi hayyi inhumu adhinu ilayka aw al manazila tardudi qaumun azizun jaruhum lakinnahum yaslu bihim am walidaini wa maulidi. A cikin daliya kenan. Ya kamata ina yawan nasiha a dinga karanta ta, ko da baka fassara ba ka damu da wannan, ka haddace ma wani abin daga bisani kurin sai ka waƙa nawa ka haddace ma baka san ma inda ta dosa ba, ballantana wannan. A hankali zaka ji kana riska, kuma ga sharhin ta nan. Lada samuratil hayy yana masala, yana gwada mana halin da ya tsinci kansa a cikin sa lokacin da wayannan wato ainihin masoya suka tafi kusa da wato ainihin bishiyoyin ayaba na wannan unguwa. Yace to ga kabar na ka'anni, yace ka'anni to naqifu hanzali, kamar ka ce ni mai barar guna ce. Naqif daga naqafa yanqufu, bara bare abu kenan, kamar wato ainihin wato kashara, shi ma kashara yana ɗaukar bare abu, kasharahu, kashafahu. Naqifu hanzali, hanzali tace guna, guna kuma wani ba wani le wani wato ainihin ɗan itace ne mai yaji, in dai kana bare shi kamar lemon tsami haka yake da yaji, ina tashi sai mutum kaga yana ta hawaye, inda ka san kuka haka mutum yana kuka yake yi wannan baras. To yace haka nake na dinga kuka mutu mutu, ina kuka kamar ko mai yanka albasa, shi ma yana haɗuwa da wannan halin tabbas. To haka wato wannan gida ya sa masa na damuwa a cikinsa sakamakon rabuwa da masoya. Yana kamanta kansa da mai barar guna, domin kowanne a cikinsu baya iya mallakar kansa wajen tsayar da mai hawaye. Hawaye ina zuba, kuma cikar so ko damuwa akan so shine mai kuka. Kuka hawaye, shi sa aka ce a shari'a, aka ce idan aka ce mace in za a budurwa za a aurar da ita, a nemi izininta. Idan aka nemi izininta, izininta shirinta. Idan kuma ta yi kuka, suka ce ba ta so. Idan kuma wasu suka ce a'a, kukan idan ta yi kukan a taɓa hawayen, idan hawayen da zafi ba ta son sa, idan hawayen da sanyi tana son sa. Kaga saboda shi kuka wani alama alami ne da yake bada sako cewa ana wato wannan abin da aka faɗa asar ne, wani abu ne da ke mutum, to sai zubar da hawaye, ko mai daɗi ko mara daɗi. To akwai kuka da ake dan daɗi, akwai kuka da ake mai shi ma dan rashin daɗi. To shi yasa idan mace ana so a tantance din gaskiya, sai dai an fahimta daga kukan yana haɗe da waɗansu Bige-bige da wa'insu aikace-aikace na musamman, kasan cewa to wannan suna da akwai sako da suke turawa. Amma in babu normal kuka, to gaskiya din a taba a tantance, akwai kuka hawaye mai zafi, akwai kuma hawaye wanda yake mara zafi. Kai, kaga Imru al fa ya sauke mu daga kan network. Yanzu muka kare karatun hadisi, amma kaga sai me ya shigar da mu wannan lokacin oho. Wuqufan biha sahabi alayya matiyahum yaquluna la tahalik asan wata jammali. Zan tafi kuma ɗarfa shine mai wata jalladi, shine kwaikwaye shi wata jammali. Wuqufan biha sahabi, yace wuqufan biha sahabi, abokanai na sun tsaya biha a kusa da wannan gida na wannan masoya. Wuqufan ma'ana jam'u waqif a matsayin hal, haka shi Imamu Zauzani ya ɗauka. Wasu malaman suka ce a wuqufan wannan masdari ne mutlaq, ma'ana kifa wuqufan, ku tsaya tsayawa, kamar yadda Allah ya faɗa wato ainihin akan sha'anin gado, yusikumullahu fi auladikum. Can kuma sai yake cewa wasiyatan yusi biha, wasiyatan la, bayan akan wato ainihin wasiyatan tusuna biha audain a shafin walakum nisfu ma taraka azwajukum. To bayan ya sako kafin ya shiga can abin da ya shafi inda ne kalmar wasiyar nake so me ya dan bayan ta wasiyatan min Allah. Tayyib din wasiyatan min Allah, to nan me yana sabci wasiyatan min Allah? Sai ka ce wancan fi'ilin na baya yusikumullahu fi auladikum, to shi yana sabci wannan shine wasiyatan. Kina ana iya samun rata interval tsakanin fi'ilin da kuma me kenan da shi wato ainihin mafa'ulin kenan. Yusikumullah sai to wasiyatan min Allah, duk da akwai kuma qira'an me wasiyatun min Allah. To wanda ya karanta wasiyatan min Allah, abin da ya nasabce shine wancan yusikumullah. Shi yasa suka ce nan wukufan abin da ya nasabce shine mai kenan kifa kifa. Kamar yadda ana iya shafa kuma fi'ilin a nasabci kuma suna, kamar wabil walidaini ihsana, asali ai wa ahsinu bil walidaini ihsana, sai aka shafa fi'ilin kurin sai aka bar kurin ihsanan din. To wuqufan shi kuma anan Zauzani ya ɗauka cewa wuqufan halin kasance wasu sun tsaya biha a ƙofar wannan gida, su waye? Sahabi abokanai na alayya, ko kuma wuqufan biha sahabi alayya matiyahum, abokanai na sun tsayar da dabbobinsu, sai ya zama wuqufan fi'ili ne wato ainihin abin shafe wa fi'ili, ismi ne maf'uli ne abin shafe wa fi'ili, ma'ana ya sahabi ko kuma waqafa sahabi matiyahum alayya. Shi Imrul Qais ana zuwa ƙofar gidan sai ya zauna yana ta kuka, yana ta kuka. Su kuma suna zuwa su suke nan wuqufan, duk sai suka tsaitsayar da matiyahum, ko kuma wuqufan din a matsayin jam'u waqif, suna masu tsayar da matiyahum dabbobinsu alayya a kaina, ni ina zaune biha a ƙofar wannan gida. Ya ƙuluna suna ta ce min la ta halik, kada ka mutu, kada ka halaka, asan saboda baƙin ciki, wata jammali, ka yi haƙuri mana, ka yi dauriya, ka yi juriya, shine at-tajammul, ka yi juriya mana. Akan ka aka fara wato ainihin rasa masoya, ba za ka yi haƙuri ba, shine wata jammali, ka yi haƙuri. Shi kuma ɗarfa yake cewa wata jalladi a cikin wato ainihin mu'allaka inda ya kwaikwayi shi ma Imrul Qaisi. Kalmar wuqufan kamar da muka ji ko ta zamto mansuba ce da wato ainihin filin da ya gabata, ko kuma wuqufan hal ne, halin kasance wasu wuqufan sai zamto kamar waqifi ne kenan, ismu mai jam'u madha waqif, don shine yana sauci mai kenan matiyahum. Ko kuma ya zamto wuqufan shi ma fi'ili suna ne sabo mai zaman kansa, kamar ya ce waqafa sahabi matiyahum alayya wuqufan, abokanai na sun tsaitsaye da dabbobinsu a kaina, ma'ana sun kewaye ni da raƙumansu, ni kuma na tsaya guri guda ina ta sharɓa kuka saboda me tafiya ta masoya ba sa nan. Suna ƙarawa suna ce min la ta halik, kada ka mutu, kada ka halaka, asan saboda bakin ciki, ma'ana kada ka yadda ka mutu a banza a wofi dan wato masoya sun tafi. Wata jammali kai dauriya ko kuma kai haƙuri. Eh, wala ta'asa ita ce. Almatiyu shine dabba ko Raƙumi a nan guda ɗaya ta ce matiyya, haka ne ko? An ce waƙafahu yana ɗaukar kama auƙafahu, ya tsayar da shi, fi'ili yana iya ta'addi kai tsaye. Al'asa shine alhaznu, tajammali kuma tasabbar, kayi haƙuri. Wa inna shifa'i abratun muharaqatun fa hal inda rasmin darisin min mu'awwali. Sai ya ce musu wa inna shifa'i, haƙiƙa warakata, samun sauƙi na, abratun shine hawaye, muharaqatun abar zubarwa. Wannan kukan da nake shine nake numfasa, ku banni, ku banni in sha kuka na, wannan shine zai sa in samu hucewa. Amma duk da haka sai ya ce fa hal inda rasmin fa hal min mu'awwalin, to shin akwai wata madogara, ma'ana akwai wata samun mafita inda rasmin game da ragowar gidan da yake darisin shafaffe ya shafi. An ce darasa asaruhu ai in mahashi ma kenan, kama a faɗin can kenan, kamar da zamu ji a labiri ko afati diyaru mahalluha fa muqamuha bimidan ta'abbada gauluha wa jamuha. Yace shi kansa da kansa sai dawo kansa wa'azi. To yanzu wannan kukan da nake ma me amfanin sa? Duk kukan in na gama yin sa su dai ba za su dawo ba, haka ne ko? Shine ai annal buka ala rusum, kuka a bisa wannan ragowar gida, la yujdi shay'an, ba zai amfanar da komai ba. Fala yanbaghi an yu'awwala alaihi kenan, bai kamata a dogara da kukan ba, shi kansa yake faɗa, amma shi ya san cewa kukan numfasawa ce, kamar yadda ya ga masa wa inna shifa'i abratun, haƙiƙa waraka ta in zubar da wannan hawayen. Lakinnaha nafsatu masdurin idza jasha lugamun min nawahiha gama, inda mai makasura ya faɗa kenan, da yake cewa ya daharu ma rasta man law hawatil aflaku min jawanibil jawi alaihi ma shaka, ya daharu in lam taku utuba fatta'ida fa inna irwa daka wal utuba sawa. Ina magana akan zamani, zamani ya shafe shi da musiba, zamani ka shafi mutumin da inda sama za ta rubuto a kansa ba zai kai ƙara ba, wai inda sama za ta faɗo masa wai ba zai ce wani abu ya faru ba, yana ta cika. To sai ya guji cewa ka a ce to wannan maganganun da kake fa da har zamani kana ta kankara ta, kana ta wato ainihin siɗar jikina, kana ta ƙarar da ni kamar kaza. Wani zai ce to kuma ka ce ba za ka kai ƙara ba, ai wannan shakawa ce. Sai ya ce lakin na ha nafsatu masdurin, wannan ai numfasawa ce ta mutumin da yake kirjinsa yake cike da kaki ko majina. Idan mutum kirjinsa ya cike da majina ai dole sai ya me, sai ya tofar. Laraba suna kiran nafsatu masdurin shine mutumin da in ya cika ya cika akan wani abu sai ya faɗa ko yayi wannan ya magana, to shine yauwa nafsatu masdurin kenan. Da an ji mutum yayi wata magana baya magana sai ya ce to nafsatu masdurin kenan, mutumin da yake da wato majina a bakinsa dole sai ya tofar da ita. To shine Imrul Qais shi ma nafsatu masdurin kenan yi. Wa inna shifa'i ya zo a wani lafazin wa inna shifa'i abratun in safahtuha, warakata shine hawaye, in bisin safatuha, in na zubarto na samu sauƙi. Kada abika min ummil huwairisi qablaha wa jaratiha ummir rababi bi ma'sali. Sai ce ko da yake shi kansa Imrul Qais yake faɗa ba akan wannan na fara ba, wannan masoyiya ta yanzu. Kada abika ai kamar sabanka ne, kamar al'adarka ce, min ummil huwairisi, daga ummil huwairisi, ita ma wata mace ce wanda yake wato ainihin ya yaudare ta. Imrul Gaisi dama mace amana ne ga mata, ba ɗaya ba sau biyu. Wannan walaisat bi ula minhu, ba ita ce ta farko ba. Kamar to nan